Jami'an Isra'ila sun bayyana fatansu da suke da shi a cikin taka-tsantsan a ranar Asabar cewa an kashe jagoran ƙoli na Iran, Ayatollah Ali Khamenei, a wani babban harin bazata da aka kai wa Iran, wanda ya fara da sassafe a ranar Asabar ƙarƙashin Operation Roaring Lion. Bisa ga kimantawar tsaron Isra'ila, Khamenei yana cikin manyan shugabannin Iran da dama da aka kai wa hari. Jami'an Isra'ila sun bayyana fatan da suke da shi cikin taka-tsantsan a ranar Asabar cewa an kashe jagoran ƙoli na Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei, a wani babban harin bazata da aka kai wa Iran, wanda ya fara da sassafe ranar Asabar ƙarƙashin Operation Roaring Lion. Bisa ga kimantawar tsaron Isra'ila, Khamenei yana cikin manyan shugabannin Iran da dama da aka kai wa hari a wasu hare-hare da aka shirya tare da wurare daban-daban inda suka taru tun da farkon ranar. Baya ga Khamenei, kimantawar Isra'ila ta nuna cewa waɗanda ake kyautata zaton an kai wa hari sun haɗa da Mohammad Pakpour, kwamandan Rundunar Tsaron Juyin Juya Halin Musulunci ta Iran, da Ali Shamkhani, sakataren Majalisar Tsaron Ƙasa ta Ƙoli ta Iran, ministan tsaron Iran, shugaban leƙen asirin sojojin Iran da kuma babban hafsan sojojin Iran. Jami'an Isra'ila sun ce alamu na ƙara nuna cewa harin ya yi nasarar kawar da muhimman mutane, amma sun jaddada cewa har yanzu babu cikakken tabbaci game da makomar waɗanda aka kai wa harin. An kai hare-haren ne wurare da dama inda suka hallara da sassafe, inji majiyoyin Isra'ila. Rundunar Tsaron Isra'ila (IDF) ta bayyana da yammacin Asabar cewa ta kammala wani babban hari kan abin da take kira da tsarin tsaron dabarun gwamnatin malaman addini da ke mulkin Iran. Daga cikin wuraren da aka kai wa hari har da wani sabon tsarin kare sararin samaniya na SA-65 da aka girke kusa da Kermanshah a yammacin Iran, a cewar sojojin. IDF ta fitar da wata hoto da ta ce yana nuna wani wurin kare sararin samaniya yankin Kermanshah da aka lalata wani hakin. Sojojin Isra'ila sun daɗe suna kai hare-hare kan tsarin tsaron gwamnatin Iran, musamman lokacin Operation Roaring Lion, inji sanarwar sojojin. Hare-haren da aka kammala sun faɗaɗa 'yancin zirga-zirgar rundunar sojojin sama ta Isra'ila a sararin samaniyar Iran. Sojoji sun ƙara da cewa za su ci gaba da kai hare-hare kan ababen more rayuwa na gwamnatin Iran domin raunata ta da kuma daƙile barazanar Iran a yankin Gabas ta Tsakiya. Shugaban ƙasar Amurka ya ƙara jaddada cewa Iran tana da dama ta miƙa wuya, in ba haka ba za a ci gaba da kai hare-hare a cikin ƙasar Iran da sauran sassan ƙasashen. Sai dai ƙasar Iran ta ƙi miƙa wuya, sannan kuma ta kai mugayen hare-hare wa ƙasashe shida a yankin Gabas ta Tsakiya. Ta kai hare-hare kan sansanonin sojojin da yake Saudiyya da Kuwait da ke can Qatar da kuma can cikin babban birnin daular Larabawa, wato Dubai. An kai munanan hare-hare a wurin, inda ake ganin hayaƙi na tashi da wasu ruwan bama-bamai wanda makamin linzamin Iran ya sauka a wurin kenan, yadda yake ƙona sansanoni da kaddarorin ƙasar Amurka wannan ɓangaren. Sannan kuma an ga tashin bama-bamai a cikin ƙasar Isra'ila, musamman cikin Haifa da Jerusalem. Makaman Iran masu linzami suna sauka daidai inda aka yi kasuwa cikin ƙasar Isra'ila. An saka dokan ta ɓaci a cikin Isra'ila. Bayan gwajin makaman da ƙasar Iran ta yi wa ƙasar Isra'ila, an saka dokan ta ɓaci duka sassan ƙasoshin, sannan kuma an rufe sansanin zirga-zirga na ƙasashen duniya gaba ɗaya da yake yankin Gabas ta Tsakiya. An rufe sararin samaniyar Iran, an rufe sararin samaniyar Isra'ila da su Kuwait da su Dubai gaba ɗaya, an rufe sararin saboda wannan rikicin faɗaɗa yake yi, saboda ƙasar Saudiyya ta condemning wannan harin da ƙasar Iran ta kai cikin ƙasarta, inda ƙasar Saudiyya ta caccaki Iran da cewa bai kamata a kai ma ƙasa mai 'yancin kanta hari kwatsam haka ba. Sannan Qatar ita ma ta yi Allah wadai da harin da Iran ta kai. Sannan kuma shugaban kwamandan rundunar sojojin ƙasar Iran ya yi jawabi mai ƙarfi da cewa wannan gwajin sabbin makamansu ne suka yi a ƙasar Isra'ila da sauran sansanonin Amurka. Yanzu ne ya kamata za su fitar da sabbin matakai na kai hare-haren da suke son su yi. Yaƙin nan bai taɓa ƙarewa ba, yaƙi bai tsaya ba, sai sun share Isra'ila daga doron ƙasa, sannan kuma sansanonin Amurka gaba ɗaya sai ta tashi aiki. Haka dai ana ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin Iran da Amurka, inda Iran ita kaɗai ke farmakan ƙasashe da dama ita kaɗai da makamanta masu linzami. Ƙasar Isra'ila na cikin hare-haren Iran, ƙasar Dubai na cikin hare-haren Iran, ƙasar Saudiyya ma na cikin hare-haren Iran, ƙasar Jordan na cikin hare-haren Iran.
Iran ko ta ina Iran ɓarin wuta take ma sansanonin ƙasashen Amurka da na Isra'ila. Sai da labarai da dumi-dumi sa inda ƙasar Saudiyya ita ma ta ce ta sha alwashin sai ta kai ma ƙasar Iran hari. Sannan kuma haka ma sarkin Dubai shi ma ya jawabin cewa wannan harin da ƙasar Iran ta kai wa ƙasarta ta take hakkinta, ta take hakkinta. Me yasa za ta kai hari ba ta sanar mata ba? Kamata a ce an sanar da ita kamun nan a kai hari in ta amince a kai, idan ba ta amince ba bai kamata a kai mata hari kwatsam cikin ƙasarta ba. Iran ta sanar da cewa ba wai ta kai hari cikin Qatar ba ne, ta kai hari ne zuwa sansanonin ƙasar Amurka da suke wurin. Sannan kuma ta ja kunnen Qatar da cewa duk wani yunƙuri na kawo wasu hare-hare cikin Iran za ta fuskanci kayan makamin linzami na Iran masu tsanani inda ba su taɓa tsammani ba. Ƙasar Qatar dai ta yi Allah wadai da hare-haren da Iran ta kai a cikin ƙasarta, tana mai cewa wannan take hakkin bil'adama ne, take hakkin ƙasa da ƙasa ne. Ta ya za a bar ƙasar Iran ta kai hari a cikin ƙasarta ba tare da sanar da ita ba? Ta ɓangaren Qatar ma, wato shugaban Qatar ko kuma ce sarkin Qatar, shi ma ya Allah wadai da hare-haren da ƙasar Iran ta yi a cikin ƙasar Qatar a Kuwait, musamman irin ganin bama-bamai da manya-manyan linzami, manya-manyan makamin linzami na Iran inda suke da kan sansanonin sojojin Amurka, inda ya ɓata wasu radar, wato radar information wanda yake baiwa ƙasar Kuwait kariya, wanda idan hari yana zuwa wannan radar shi zai targeting ya nuna cewa ana kai hari. Ƙasar Iran ta lalata wannan duka radan da yake sansanonin sojojin Amurka da ke Qatar, sannan kuma ya Allah wadai da wannan harin. Saudiyya dai ta sanar a hukumance cewa za ta shigar ma ƙasar Isra'ila da Amurka saboda su shiga yaƙin nan gadan-gadan da ƙasar Iran, wato za ta goyi bayan harin da ƙasar Isra'ila da Amurka suke kaiwa cikin ƙasar Iran, wato su ma za su goyi baya su tashi da jirage su ma su kai hari na martani ga harin da ƙasar Iran ta kawo mata cikin ƙasarta. Sai dai Iran ta ƙara jaddada cewa duk wani yunƙurin da ƙasashen da suka kai wa hari suka yunƙurin kawo masa hari cikin ƙasarta, to za su ɗanɗana kuɗarsu, saboda wannan kawai gwaji ne wanda suka musu na sabbin makamansu. Yanzu ma aka fara yaƙin. Sannan kuma kwamandan sojojin ƙasar Iran ya ƙara jaddada cewa ba ƙasashen nan da aka kai wa hari gaba ɗaya ba su ga kome ba. Duk inda yake da sansanin ƙasashen Amurka sai sun tarwatsa kome, sannan sojojin Amurka gaba ɗaya babu wanda zai koma da rai, sai an hallaka kome da yake wannan wurin. Ƙasar Iran dai ta jaddada ƙarfinta wurin harbin manya-manyan makamai da su drone drones, wato jirage marasa matuƙa, inda ya je doki manya-manyan wasu gidaje da kaddarori na Amurka da suke wannan wurin.